Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi mu daina.
Har yanzu baki samu labarin mahaifin naki ba?
Ina cikin tashin hankali. Na kira lambar baba, na kira, na kira, ba ta shiga. Ko da yake nan in na kira wayarsa ba ta tafiya. Balantana kuma yanzu baya nan. Ina cikin tashin hankali da damuwa. Baba ya tafi ya bani. Ina buƙatar ganin mahaifina, Shukura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi kenan?
Shi ne dai ban sani ba. Ban san yadda zan yi ba. Hankalina a tashe yake. Ina cikin damuwa.
Ki yi haƙuri. Insha Allah, Allah zai sa a gano su.
Amin Shukura. Na gode.
To anti, kin ji abin da yake faruwa. Yarinyar nan tana iya ƙoƙarinta akan mahaifinta, faɗi tashi, tana ƙoƙarinta abincin da za su ci, kayan da zai sa, gidan haya, haka yarinyar nan za ta je ta nema ta zo ta yi wa'annan duka abubuwan da ya kamata a ce shi ne yake yi. Amma rana tsaka Malam Umar ya tafi ya bar yarinyar nan.
Gaskiya Malam Umar bai kyauta ba. Alhakinta ma ba zai ƙyale shi ba a duk inda yake.
Wallahi anti, yarinyar nan tana matuƙar bani tausayi.
Ai dole ne ta baki tausayi, ai abin a tausaya mata ne.
Me a daidaita sahu, tsaya tsaya.
To shikenan.
Alhaji, Alhaji, a'a. Alhaji, kai, ashe dama zan ƙara ganin ka Alhaji?
Anya kwani ne, ina kika sani?
Kamar ya ina na san ka Alhaji, ni ce fa. Ka manta ni? Ni ce wacce muke tafiya Kaduna mu je Abuja ni da kai. Ai na san ko ba komai.
A'a.
Alaƙa ta shiga tsakani yanzu.
Anya, anya ki sake tunani, bana jin ni ne. Da Allah ki rufa min asiri, kin ga kai baiwar Allah, idan abin da ne kawo ki in bara, gaskiya ki ƙara gaba. Allah ya ba yi a to ban san ki ba kika ce ina na san ki.
Bara.
Hmm? A'a, ni gaskiya ban taba ganin ki ba, ban san ki ba. Ki sake duba dai, ki sake ni gaskiya ni ki rufa min asiri. Fi sabilillahi.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Sauka lafiya. Hakurin ko yarinya za ta zo ta jaza min yanzu da an ganni da ni da ita fa. Hakurin fi sabilillahi ina zaman zamana yan matan wannan zamanin nan ka. Allah shi kyauta.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba.
Malam, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka bani wannan kuɗin. Na je na sayi abinci da shi na ci.
Wannan ₦50 ɗin? To, ɗauki ki je ki sai abinci ki ci.
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka
To, ashe dai almajiran ba mu kaɗai ba ne.
Abin da ka tura
Allah ya samu.
Na kamar Sabuwa tana buƙatar taimako.
Hakika Sabuwa tana buƙatar taimako, domin in zan iya tuna musamman tun da mahaifinta ya tafi, a wato abokina Malam Umar ya tafi ya batta, na fahimci cewa tana buƙatar taimako.
To baba, me zai hana ka taimaka mata?
Gaskiya ne, ni ma ina da wannan tunanin, insha Allahu zan taimaka mata.
Yawwa baba, an na ji daɗi. Sai ka ɗauko ta ka dawo da ita nan gidan mu ci gaba da zama da ita.
Baba, ina yini?
Yawwa, sannu, an wuni lafiya?
Ya ƙalau.
Ya kike? Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Sannu sannu.
Dama baba zuwa na yi ka taimaka min don Allah, don ina cikin wani hali.
Hakika na san halin da kike ciki, kuma dama ƙawarki ta gaya min. Da haka abin da nake so da ke, ki haƙuri. Dukkan abin da ya shafi taimako, insha Allahu zan miki. Domin aini abokin mahaifinki ne kuma amininsa ne. Kin ga kuwa a matsayin makwafin mahaifinki nake. Da haka kar ki damu. Duk sanda kike da wata buƙata, ki zo ki same ni, ko kuma ki faɗa wa ƙawarki, ita sai ta gaya min. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
To na gode.
Yanzu abin da nake so da ke, ƙarasa ciki wajen ƙawarki, akwai saƙon da dama na bari ta baki ko da ba mu haɗu ba.
To baba.
Eh, madalla. Yanzu shi kaga haka ya tafi ya batta Malam Umar kenan. Ba komai. Allah ya mana laɗi.
Ba taimako na kai ba, ka taimake ni, tunda ka taimake ni, babu buƙatar ka ji labari na.
Amma na so a ce na ji labarinki ko kaɗan ne, ko da akwai hanyar da zan iya taimaka miki.
Zuwa ina yini?
Yawa, auni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kike? Madalla, ya gida?
Lafiya ƙalau. Baba, dama abin da ya sa na kira ka, wallahi kwana biyu ina cikin matsala ta katame. Abin da zan ci a ciki na ma nema yake ya gagare ni baba. Shine na ce bari na kira ka ko za ka taimaka min da wani abu.
Kai, rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Ba komai. Ni ma dama wallahi 1000 ce na tashi da ita. Amma tunda an yi haka, kar ki damu. Bara mu je mu samu canji. In baki 500 ki riƙe. Ni ma in riƙe 500 don in samu ɗan shigan musu gida da ita. Allah yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Allah yi mana maganinsa.
To baba, na gode.
Ba komai, zo mu je.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rahama, yau ke ce a gidan namu?
Sanda zuwa.
Sannu.
Ya baban?
Lafiya lau.
Sannu, bari in ɗauko mana wannan tabarma sai mu zauna ba.
A'a, a tsaitsaye nake, a tsaitsaye ma nake.
Au Allah.
Kawai bari mu gaisa a nan kawai.
To baban lafiyan shi, ya gida?
Lafiya lau.
Madalla Rahama.
Dama na ba babana shawara. To kuma sai na ji yayi shiru bai ce min komai ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi shawaranki. Me zai hana ki dawo gidanmu da zama?
Gidanku. Na yadda. Na karɓi soyayyarka, amma da sharaɗi. Duk lokacin da nake buƙatar kaya, ka amince za ka bani ko ina da kuɗi kuma ko bani da shi?
Awa baby, inda kika dafa soyayya ta kuma meye wani abun wahala a wannan harƙallar? Duk wani kaya da kika nema fa baki za a yi. Ko ma a gun wane ne Allah wallahi. Ai yanzu sai ma ya Allah.
To, shikenan tun da ka amince. Yanzu ya za a yi?
Na gode, abin da nake so na jikin ce kenan. To shi kenan. Wallahi Allah haka ne.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Ba ni da wani buri a rayuwata illa in mallaki Aliyu. Alamu suna nuna cewa mallaka Aliyu kullum yana zama barazana a rayuwata. Anya ko zan mallaki Aliyu? Da kullum gabana yana yawan faɗuwa akan Aliyu. Allah na ban maka zaɓin komai, amma babu abin da na fi so ka mallaka min fiye da rayuwa da Aliyu. Ka san dalilin da yasa na ce ka zo?
A'a, sai kin faɗa.
Sabida idan har kana so soyayyar mu ta yi ƙarko da ni da kai, to sai mun je an gwada ka an gwada ni. Sabida ni ban gama yadda da kai ba. Ka fiye kule-kulen 'yan mata, ka kula wannan ka kula wancan. To kaga idan har kana da matsala, sai dai ka je can ka nemi mai matsala 'yar uwarka.
Gwaji kuma Maryam?
Gwaji shine kawai mafita.
To yanzu misali idan muka je aka gwada ki aka gwada ni, aka gane ina da matsala ya kenan? Maryam, na gode Allah da ya nuna min wannan ranar. Ina zaune da ke tsakani da Allah. Ashe ke ba tsakani da Allah ke zaune da ni ba. Ina kallon ki a matsayin mutuniyar kirki. Ashe ke ba a mutumin kirki kike kallo na ba. Zargi na kike. Shi yasa kika takura dole sai an je an yi gwaji tsakanina da ke. Gashi an je an yi. Ashe ke ce baki da lafiya. To na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar. Na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga sharrinki.
Dan Allah, dan Annabi, ko da ba za ka aure ni ba, ina so ka rufa min asiri. Wannan zancen dan Allah, dan girman Annabi, kar wanda ya ji wannan zancen.
Naji, zan duba kuma zan yi shawara akan haka.
Haba Aliyu, kamar ya za ka yi shawara tsakanina da kai har akwai abin da zan nema ka ce sai ka yi shawara.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tula gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu Mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta,